Wallahi in kana tare da iyayenka, ka yi ƙoƙari ka ribance su, ka yi musu biyayya, su yi maka addu'a. Ko ba su yi magana ba, idan ransu ya ɓaci, Allah zai fushi saboda su. Za ka samu kuma matsala a rayuwarka fiye da yadda kake tsammani. Ana bani labarin wani ya shiga hali kaza, ya shiga hali kaza, irin halin da ba za ka iya sawwara ba, za ka yi mamaki ya za a yi mutum ya shiga irin wannan halin. Ni ban taba jin irinsa ba, ban yi tsammanin kuma zan sake jin irinsa ba, duk da dai duniya tana da faɗi. To muna cikin magana na damuwan halin da yake ciki, wallahi sai Allah ya faɗar mu a raina, na ce anya ba shi da iyaye ne rayayyu, don mu yi tawassuli da addu'an iyayen. Sai suka yi mamaki, suka kalle suka ce kai, wato sun ji tsoron su gaya min ne, suka ce dama muna so mu gaya maka. Suka ce wannan mutumin fa wato ya ƙi ma ya nuna iyayensa iyayensa ne. A yanzu lakabin sunansa da aka hada da sunan mahaifi ba baban da ya haife shi ba ne, baban kuma yana nan raye har yanzu, bai san ma ina gun baban ba. Ya je ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To yanzu yana wani halin da ya kamata a taimaka masa. Na ce to ina iyayensa ne, domin addu'ar iyaye ba ta faɗawa banza. Sai aka ce ina, ai ga halinsa da iyayen. To ni na ce to yanzu a nema mun iyayen, ni zan je in yi nemi tawassuli su yafe masa kuma su yi masa addu'a. Insha Allah Allah zai masa mafita. Saboda haka ake yi addu'a iyaye. Sau da yawa za ka ga matsala a rayuwarka, a dukiya ce, a iyalinka ne, a menene, kai ka rasa me yake damunka. Amma abin da nake so ka waiga ya matsayin iyayenka a zuciyarka. In ma ba sa duniya, kana ƙarami ne suka rasu, shin kana musu addu'a? Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. In kuma suna raye sun yadda da kai? Yau da yawa an fifita mata akan iyaye, an fifita abin da ake samu akan iyaye. Wani babansa yana cikin camp na IDP, shi kuma yana nan cikin gari yana zaune da iyalinsa. Me yasa babanka ba zai zo ya zauna a ɗakinka ba? Ka bar mishi ɗakin, in gidan da matsi ka je ka kama gidan haya. Addu'ar da zai yi maka sai ka ga Allah ya maka gyadar doguwa. Amma kana ganin to ai shi tsoho ne, ai yana cikin kaza kaza, ai gwamnati ta riƙe shi. Allah ya ce gwamnati ta riƙe muku iyayenku ne? Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taq indaka, sulubin Qur'ani, inna yablughanna indaka. Ana so iyayenka in suka tsufa su zama suna tare da kai, kana musu ɗawainiya. Haka wasu mata suka zo min suna min kuka, mai gidansu bai da lafiya, ga halin da yake ciki, yana da 'ya'ya manya ba su kula da shi ba, su ne suke ɗaga shi, su suke ajiye shi. Da na ji wannan sai na ce to amma ya alaƙarsa da iyayensa shi ɗin? Wannan abun baya jiran lahira. Ithnani yu'ajjiluhum Allahu fid dunya, Allah yana gaggauta su a duniya. Na ce amma ya alaƙarsa da iyayensa? Wallahi buɗan bakin matarsa ta ce kash malam ba kyau, ba daɗi. Yanzu su ɗin sun bar shi ba, su matan ne suke hidima. To shi lokacin da mahaifin baya da lafiya, ya tsufa, ga rashin lafiya, in ya yi bawali ko bayan gida zai kama uban ta kafa yake ja har ya kai shi bayan gida, ya je zuba masa ruwa. Allahumma la tumitu hatta turiyahu, na'am, wujuhal mumisat. Sai wannan gyatuma ta yi addu'a, Allah kada ka karɓi ransa har sai ka wato nuna masa fuskokin mazinata. Ka duba irin tausayi da uwa take da shi akan ɗa, amma ta fusata ta yi wannan addu'a. Ba mamaki ba wannan kaɗai ne butulcewansa ba.
Wa kana Jurayjun fi sawma'ati, Jurayj kuma yana cikin wato wurin ibadarsa, sawma'a shine wurin masallacinsa da yake ibada. Fa ta'arradat lahum ra'a wa kallamat, sai wata ta bijiro masa, ta yi masa magana, sai ya ki kulawa. Wasu ne ma a wata waye suka yi haɗa baki, waye zai mana maganin wannan mutumin? Sai matar ta ce ku bar ni da shi, inna kai da kunna. Fa'aba, da ta zo ta yi mar magana, Jurayj sai ya ƙi kula ta, ya ƙi lalata da ita. Fa'atat ra'iyan fa'amkanatu min nafsiha, sai ta zo wa wani mai kiwon dabbobi. Makiwata ka san su suna da himma. Fa'amkanatu min nafsiha, sai ta bashi daman kanta. To kullum yana cikin dabbobi yana kiwo, bai zauna a gida ba. Sai ta bashi dama, sai ya sadu da ita. Fa waladat gulaman, sai ta zo ta haifi ɗa a dalilin wannan zina da suka yi da mai kiwo. Ta haifi ɗa, sai aka ce to ina kika samu ɗa kaza kaza? Sai fa qalat, ta ce min Jurayj, wannan ɗan Jurayj ne, wannan mai ibadan ɗansa ne. Fa atahu, sai suka zo wa Jurayj, fa kasaru sawma'ata, suka rusa masa wurin bautansa. Wa anzaluhu, suka saukar da shi daga ciki. Wa sabbuhu, suka zazzage shi. Suka ce me faru? Yake tambaya. A zane ta bi hadhihi aiwa fa waladat minka hadha al-ghulam, kai zina da wannan ta haifi wannan dan. Sai ta ce ituni bil ghulam, ku kamo wannan dan. Aka kawo aka ajiye shi. Fa tawadda'a wa salla, sai alwala yayi sallah. Thumma atal ghulam, sai zo wannan jaririn. Fa qala, ya ce man abuka ya ghulam, ya kai wannan yaron wane ne ubanka? Qal, wannan jaririn ya ce arra'i, mai kiwon dabbobin nan shine babana. Kaga duk da matsayinsa, addu'ar uwa ta tasiri a kan shi.
Da mai bauta ne.
Duk da mai bauta ne, waliyun min awliya illahi ne ai. Wasu ma suna su annabtar da shi. Don yaro ka sa yaro yayi magana aka ce mu'jiza ce, amma yakan zama karama. Shikenan sai ce ai mai kiwon nan shine mahaifina. Qalu, sai suka je nabni sauma'ataka min zahabin, to yanzu za mu gina maka wurin bautanka da muka rusa din da zinari. Qala la illa min tin, ya ce a'a ba na so illa wannan dai taɓon nan da kuka rusa shi za ku gina min, yadda kuka rusa ƙasa shi za ku gina. Mun taɓa karanta wannan hadisi? A ina? In ka faɗa kana da ₦1,000 kyauta. A ina muka karanta hadisin? Ka gaya mun babin. La la la, a darasin Bukhari, ni na sani. Inda Imam Bukhari ya ce babu ne da ke karantar da idan mutum aka ɓata mishi abu irin ne za a biya. In ka rusa ginin ƙasa, a lokacin mun ba da misali, in ginin bulo ne aka rusa, bulo za a tayar. In na ƙasa ne, na ƙasan za a tayar. Sai dai in mai abin nan wanda zai biya ɗin shi ne ce a ni ma zan karamci, zan kyautata maka, wannan sai ya maka wanda ya fi nakan. Gaba ta kai ka kenan gobarar titi ko dubu na ya huta.
Amma kyautar rancen a karan kallon.
Na?
Kyautar rancen ka manta ne malam.
Ah, barakallahu fi. Akwai wanda na yi bayani ba satin da ya wuce. Na ce akwai kyauta amma
Eh, baka ambata ba.
a lokacin ban ambata ba. To yuhmalu al'am ala al-khusus fa yukhassu bihi. Ko? Yanzu na kayyade, ayu qayyad da muqayyad da mutlaq ne. Al'an qayyadna bi alf min qabl ma qayyadna, idan na'mal bil alf insha Allah.
Barakallah.
طيب نعم كي
Na'am. Wa kanat imra'atu turdi.
فتوضأ. نعم. قال الرائي.